إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka, shirin gyaran zuciya. Ga wanda suke biye da mu basu manta ba, wannan shine shirinmu na huɗu a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda kamar yadda muka ambata zai ba da muhimmanci akan abubuwan da suke alamomi na raunin imani wanda suke lalata ma musulmi zuciyarsa, sannan kuma dalilai da suke haifar da raunin imani, sannan kuma da hanyoyin da za mu bi mu gyara wannan raunin imani da mukan samu kanmu a ciki a halin ɗan adamtaka, da kuma irin halin ma da mu muka jawo ma kanmu a mafi yawan lokuta. Mun fara kawo misalai, lokaci ya mana halin nasa a lokacin da muke kawo misali na tara, wato inda muka yi magana akan son bayyana da son ɗaukaka da son shugabanci a cikin mutane, wanda ƙarƙashin wannan hubbu zuhur, son bayyana da girma, wanda malamai suke kawo abubuwa ƙarƙashinsa, suka ce na farkonsu akwai son girma, mutum shugabanci, mutum ya zamto yana da son shugabanci da kwaɗayin shugabanci ko ta halin ƙaƙa, ya zamto shi dai sai ya shugabanci mutane. Mun karanta hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan matashiya na farko, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai ku za ku rinka yin kwaɗayin a baku shugabanci, za ku rinka yin kwaɗayin jagoranci, amma kuma za ta zamto muku nadama a ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da mai shayarwa. Muka yi bayani cewa yana nufin shugabancin kanta, domin takan haifar ma mutum da dukiya fiye da mallakansa idan shi ba shugaba ba ne a wasu lokutan, sannan kuma takan ba mutum matsayi da jin daɗi da alfarma na gani a faɗi, wanda a baya kila bai ma isa mutane kallo ba, amma a yanzu ko ina an san da shi, da shi ake ji, kuma shi ake gani, kuma shi ake saurare. Wannan abu ne mai daɗi wanda ran ɗan adam yana santa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma kuma tir da mai yaye, wato ita shugabancin a lokacin da ta juya ma mutum baya, ko ta hanyar kisa ko kuma ta hanyar suɓucewan a wannan shugabancin. Sannan kuma ga ko da mutum ya yi a duniya salin alin ya wuce, to akwai fa dogon bincike yana can gaban Allah yana jiran mutum ya zo ya yi bayanin abin da ya aikata da jagorancin da ya yi a nan gidan duniya, wanda wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya ba shugabanninmu da jagororinmu daman yin abin da ya kamata, ya ba su ikon aikata abin da zai kuɓutar da su daga wannan dogon bincike da kuma tuhuma daga Allah Maɗaukakin sarki don tsarkin sunayensa. Da haka yan uwa musulmi, idan muka duba a ƙarƙashin wannan, akwai hadisi kuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗi, yake cewa in kun so sai in ba ku labarin me ake ce ma shugabanci. In kun so sai in ba ku labarin me ake ce ma shugabanci. Ma'ana kaman yana jawo hankalinsa a kansa saurari me ake nufi da shugabanci, domin tunda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ai ya san yana da muhimmanci ne, shi yasa zai gaya mana. Tunda dama ɗabi'ansa sallallahu alaihi wasallam babu wani alkhairi face sai da ya sanar da al'ummarsa, sannan babu wani sharri face sai da ya korar da shi daga al'ummarsa, kuma ya nuna mana yadda za mu nisanci wannan sharri ɗin. A wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kun so sai in gaya muku menene shugabanci, me ake kira da shugabanci. Shugabanci farkonsa zargi ne, zargi ne. Duk yadda kake da iyawa, duk yadda kake da ƙoƙari, duk yadda kake da jajircewa, wani ba zai taɓa yarda da kai ba. Duk abin da kai ma ko nagari ne sai an juya masa fassara, an ba shi wata manufa ta daban. Inda akwai wanda zai kuɓuta daga zargi akan babin shugabanci duk duniya, babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin an samu wanda ya zo Ya shaƙe rigansa, ya jawo shi, ya fisgo shi, sai da ya juya ya ce da shi, ka bani daga dukiya kaza kaza, har ya faɗi maganganu marasa daɗi. Wani ma nan tsaban tsaurin ido da ɗebewan albarka har sai da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu rabo na wani dukiya da aka samu, yake cewa wannan rabon ba ai nufin Allah da shi ba. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai haƙuri, shi yasa in mutum yana shugaba shi ma dole sai yayi haƙuri, dan zai ji ya ƙi ji, ya gani ya ƙi gani, kuma wanda bai kai ba ma zai iya faɗa maka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a farkon shugabanci akwai zargi, zargi ne, duk abin da kai sai an zarge ka, koda ko adalci kake yi. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na biyu kuma da zai biyo baya shine nadama, saboda kila zaka rudu kai ma da shugabancin ka zakke ma abin da Allah baya so a zakke ma, ka taka wanda Allah bai so a taka shi, ka ƙi taimakon wanda Allah ke so a taimake shi da sauransu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na biyu a shugabanci nadama ne, mutum sai yayi da na sani akan abin da yayi, matukan ba adalci yayi ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce abu na uku, na farko da ya faɗa mana, ya ce abu na farko zargi, in kana shugabanci sai an zarge ka. Abu na biyu sai ka yi nadama abin da ka aikata in ka shugabanci mutane. Abu na uku ya ce azaba ne tana nan tana jiran mutum, amma sai ya ce sai dai idan adalci mutum ya yi. Ma'ana duk shugaban da ba adali ba ne sai an zarge shi, watan wata rana zai yi nadama abin da ya aikata, sannan kuma ranar kiyama wutan jahannama tana jiran shi. Amma ga wanda ya adalci kuwa, shi kuma aljanna ce take jiransa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana mutane bakwai da za su shiga aljanna, za su shiga inuwa al'arshi ranar da babu wata inuwa face inuwar Allah. Jikinsu ya ambaci wato shugaba wanda yake mai adalci. Sannan a wannan babi kun ga akwai tsoratarwa 'yan uwa musulmi wanda kusan za mu fahimta ƙarƙashin wannan hadisi. Sai dai malamai suke cewa idan an samu yanayi wanda ya haifar da babu wanda kai ka tabbatar cewa ba za ka zalunci mutane ba, kuma babu wanda zai iya shugabancin abin da ake so a shugabanta, kai tsakaninka da Allah ka san haka, ka san cewa kai ne ka dace kuma babu wanda ya fi ka, kuma za ka yi abin da ya kamata, suka ce to babu laifi idan mutum ya nemi shugabanci don ya tsara fitina, ya tsai da adalci, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗi haka. Amma fa matuƙar Annabi Yusuf ya nemi haka, amma ka sani ɗan uwa musulmi, matuƙar cewa baka da tabbacin kai mai adalci ne, baka da tabbacin cewa babu wanda ya fi ka, sai kana tabbaci akwai wanda ya fi akwai, sannan kuma za a waye gari cewa za a yi waƙa mutu waƙa tashi da haƙƙin jama'a, to gaskiya ne santa shine abin da ya fi ma alkhairi don ka samu ka kuɓuta daga wancan hadisi wanda jakadan Allah a bisa harshen da baya faɗin son rai ya kawo, wanda muka karanta ba da jimawa ba. Ƙarƙashin son bayyana wanda yake abin zargi na lalacewar zuciya shine son gaba-gaba a wurin zama da fifita magana akan maganan wani. Akwai waɗanda su in ba sun zauna an gansu su ne 'yan high table ba, to ba ma za su je wuri ba. Su dole sai an ga su ne suke da fifiko, sai an ga su ne manya, sannan kuma sai an fahimci suna wuri, sannan kuma in suka yi magana kar ma wani ya magana a bayansu, sannan in za su yi magana dole a saurare su. Idan ka ga zuciyarka tana ra'ayanta ma irin wannan, to wannan zuciyar tana buƙatan gyara domin tana da matsala. Domin zai iya yiwuwa a cikin waɗanda kake zaune da su wani ya ma fi ka sanin abin da kake so ka faɗi. Ko ɗalibai kake koyarwa a makaranta, ko 'ya'yanka ne da ka haifa, kar kai tsammanin wai za ka fi su sanin komai da komai a rayuwa ko ilimi. Wannan abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Daga cikin jarabawa ma da ake ma masana shine a tadar da wani wanda bai kai su sani bai zo ya shiga gabansu. Duk Allah yana yin irin wannan a bisa hikimar da shi ya bar ma kansa sani. To kar mutum ya zamto mai wulaƙanta mutane duk sanda aka zo wurin zama, ya zamto shi dai dole shine a gaba, kuma in zai magana dole kowa ya saurare shi, yana da fifiko akan kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mutane yan yin gaba dai gaba dai, wannan gaba gaba ɗin da mutum ke yi ya shishige gaba, to wannan shiga gaban Annabi sallallahu alaihi ya tsoratar da mu shi, kuma ya nuna mana shi a matsayin wuri ne mayanka, wuri ne da mutum ke yanka kansa, ma'ana ke yanka imaninsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu hadhihi almadhabih, ku ji tsoron irin waɗannan wurare mayanka inda kuke kai kanku ku yanka, ku lalata ayyukanku wanda ya kamata a ce kun yi domin Allah.
Amma sai a wayi gari kun zo kun yi su domin wani Allah, wanda wannan kuma ko shakka babu nadama zai haifar. Ƙarƙashin son bayyana, malamai sun kawo maganan mutum ya so a ce duk sanda ya zo sai mutane sun miƙe masa, ya zamto kawai shi duk da ya shigo wuri a ga wuri ya canza, ya ruɗe, ya kiɗime. Wani ma ba zai zo taro ba sai wuri ya yi wuri, inda in ya zo za a hautsa ne kawai a ce kai, ai wane ya zo, gayya taro ya kai taro saboda wane ya zo. Ba mamaki waɗanda kake rainawa kake ganin su ba kowa ba ne, suna tsara sallah, suna azumi yanda ya kamata, suna sallan dare, sun samu darajar da kai baka da ita a wurin Allah. Da haka nan ka kiyaye ganin cewa kana da fifiko akan dukkanin wato sauran mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake faranta mishi rai akan mutane su tashi su miƙe masa, duk mutumin da yake faranta mishi rai akan ya zo wuri mutane su miƙe su tashi tsaye domin girmamawa gare shi, in ya zamto wannan abin shine yake faranta masa rai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowane ne wannan mutumin ya je ya lalibi gidan wurin zaman shi a gidan wuta an ajiye masa. Duk mutumin da ke jin farin cikin mutane su tashi su walakanta kansu don girmamawa gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya lalibi matsuguninsa da wurin zamansa a gidan wuta ranar alkiyama. To kun ga yan uwa musulmi, wani ba ƙaramin hatsari ba ne, ba ƙaramin illa ba ne mutum ya bar zuciyansa a ce hatta irin wannan lalacewa ina tana ganin tana da fifiko akan kowa, alhalin a rayuwa ka san dole a samu wanda ya fika, ko da ka fi wasu dole a samu wani wanda yake ya fika a cikin wato rayuwa. So da haka yan uwa musulmi, idan mun kalli wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai mu ga akwai ban tsoro matuƙar gaske akan mutum ya zo yana son bayyana da son shiga gaba a cikin al'amura, har ya wayi gari cewa shi in ya zo wuri dole a san da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya nuna mana cewa ne mutum kar ya tayar da wani mutum daga wurin zaman shi saboda shi ya zauna kawai, saboda haka nan ka zo ka tada wani daga wurin zamansa saboda kai ka samu ka zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, sai dai dama idan shugaba ne ya ba da umarni ya ce ga wasu su matsa su ba da wuri ko su tashi dan wani ya zauna a bisa jagoranci na shugaba, wannan ya halasta, shari'ar musulunci ya tabbatar da shi, domin Allah subhanahu ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Ma'ana Allah dai ta'ala ya yi umarni dan an ce a matsa a buɗa, a matsa a buɗa ɗin, ko da za a tashe ka ne dan a zaunar da wani, in dai shugaba ne limami a masallaci ko a ina ce ma haka, wannan akwai hurumi. Amma kai ne a karan kanka wai ka nuna dole a tashin maka ai kaza saboda kai ka zauna kai mai isa, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan wannan. Misali dai na tara kenan daga cikin alamomi na raunin imani da lalacewar zuciya, mutum ya zamto yana son bayyana, ya zamto yana son fifiko, yana so ya samu ɗaukaka akan sauran 'yan uwansa musulmi waɗanda ba shi ba. Misalinmu na 10 da za mu ɗauka ƙarƙashin alamomi da suke nuna alamar raunin imanin mutum shine ya zamto yana da tagaryar rowa da kuma rowa. In muka ce tattagaryar rowa, shine rowan da hashi kanshi yana ma kanshi. Allah ya bashi daman wani abu da zai iya mora shi da a karan kansa, amma kaga har kansa yana ma kansa mugunta saboda masifar rowa. Zai iya cin abinci mai kyau saboda ya makansa rowa, ya rinka cin abinci mara kyau, mara gina jiki, wanda kuma a ƙarshe duk abin da ya tara ma a nan zai bari ƙasa da magada su cinye. Wani kuma shi zai ci a karan kanshi, zai bulbul alhamdulillahi, amma ba zai taimaki yan uwanshi musulmi ba, ko da za su mutu ne saboda bala'i na wahala, ba zai taimaki yan uwansa musulmi ba. Waɗannan irin mutane masu tsananin rowa, idan ka ga akwai rowa a cikin zuciyarka, to zuciyarka tana da matsala ya kai ɗan uwa musulmi, kuma zuciyarka tana buƙatar gyara, domin ba ka cikin sahun waɗanda Allah ya yabe su, ba ka cikin waɗanda annabi alfahari da su, matuƙar kai marowaci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a cikin Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya yabi mutanen Madina saboda kyautansu da suke da shi. Allah subhanahu ta'ala yake faɗa yake cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wato mutanen Madina zaka tadda su suna fifita ɗan uwansu akan kansu, suna fifita ɗan uwansu akan kansu, Walau kana bihim khasasa, ko da suna da tsananin buƙatuwa zuwa ga abin da suka fifita shi a kai, suna iya baka abin da zaka amfana, ko da su ma suna tsananin buƙatuwa na su ga sun amfana da wannan abin. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya yi yabo kuma ya bayyana mana a fili mun gane cewa waɗanda suka yi rabauta a ranar alkiyama su ne waɗanda suka tsara kawunansu ga barin rowa. Wanda za su rabautar alkiyama su ne wanda suka tsara kansu daga rowa, ba su bar kawunansu sun auka da su cikin rowa ba, saboda kada imaninsu ya rauni, wanda wannan rowan da raunin imanin yana kai mutum ga aikata rowan da zai rinka makansa ma mugunta da ƙeta shi a karan kanshi, ballantana har wani dan uwan shi ya amfana da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku yan uwa musulmi, ya faɗi wani hadisi ƙarƙashin wannan matashiya da muke magana a kanta, wanda wannan hadisi yana matuƙar fa'ida a ce musulmi ya saurare shi, ya yi tunani a kansa, sannan kuma ya yi aiki da shi. Wallahi wannan hadisin hadisi ne bai da yawa ta fuskan kalmomi, amma yana da fafaɗin ma'ana ga mutumin da Allah ya sa ya san ciwon kanshi, ya san ya kamata, kuma yake neman rahamar Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa ba zai taɓa haɗuwa a cikin zuciyar mutum ba rowa da imani. Imani da rowa ba sa zama inuwa ɗaya, kamar yadda haske da duhu ba su tarayya a wuri ɗaya. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da imani da baƙar rowa ba sa tarayya a zuciyar wani bawa har abada, inda har wannan bawan zai yi abin da ya kamata kuma abin da Allah yake so ya yarda da shi. Ma'ana marowaci mutum ne mai raunin imani, kamar yadda wannan hadisi yake nuna mana a fili muke ganinsa. Saboda haka nan haɗarin da ke cikin ruwa, 'yan uwa musulmi, ba ƙaramin hatsari ba ne, ba ƙaramin hatsari ba ne ƙwarai da gaske. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hatsarin da ke cikin ruwa idan mutum ya zamto marowaci. A wani wuri yake cewa na hore ku da yin rowa, domin rowa da kuke gani shine abin da ya halaka waɗanda suka gabace ku. Sannan kuma bayan su a karan kansu sun hana kansu, sai kuma wannan tsananin rowan ya umarce da su yi rowa ga wasunsu, kuma sai suka biye masarransu, suka yi rowa, suka yanke zumunci a tsakaninsu. Ya umarce su da yanke zumunci, suka yanke zumunci, ba su so su ga ɗan uwansu. Yanzu mutum musulmi zai ga ɗan uwansa na jini kuma na addini su haɗu, wallahi sai ya ɓata rai kawai, ya ƙi sauraren shi, ya ƙi kallon shi, tsammanin shi ya zo masa da wata buƙata wanda zai roƙe shi wani abu, ya nemi buƙata a wurinsa. Ka manta ya ɗan uwa musulmi, ashe Allah ya baka wadatan da wani zai nema a wurinka fifiko ne da daraja? Lokacin da duk Allah ya ba ka daman abin da wani zai nema a gunka, wannan ba ƙaramar daraja ba ce. To kuma haka wasu za ka ga rowansu bai tsaya a kan su karan kansu ba, har iyayensu suna musu rowa. Wani za ka ga Allah ya bashi wadata, Allah ya bashi wadata, zai yi ya kamata ya ma iyayen shi. Iyayenka ɗan uwa musulmi, ko da kana ganin su tsofaffi masu shekaru, ka kyautata musu. Zani in za a ɗaura ma mahaifiyarka zani saboda tsufa, te bawali a ciki, te bayan gida a ciki, zani mai tsadan sosai ka siya mata, a duniya ta san cewa tana da wani ɗa da ya damu da ita, ya san darajanta. Ka yi mata haka, ka bata, ka taimake ta, ta san tana da ɗa, ta san ta haihu. Ka manta ita bata taɓa maka ruwan dukiyar da Allah a jikinta ta shayar da kai ba. Ka manta wahalhalun da suka sha da kai tun kafin zuwanka duniya har ka zama wani abu. To rowa sifa ce ta mutanen da suke da raunin imani. Annabi sallallahu alaihi ya ce rowan nan sai ya umarce su da yanke zumunci, kuma su yanke zumuncin. Sannan kuma ya umarce su da yin fajirci, kuma su yi fajirci din. To kun ga wannan ba a ƙaramin abu ba ne, domin idan mutum ya zo ya zamto marowaci, daga cikin matsalar da zai samu, zai zo hatta addinin Allah ma ba zai iya taimakon addinin Allah ba. Duk mutumin kuwa da zai kasa taimakon addinin Allah, to wannan mutumin ya kai makura wurin lalacewa da rashin sanin menene rahamar Allah, da rashin sanin abin da ake samu idan an taimaki addini. Duk mutumin da Allah ya taimake shi Yana ciyar da dukiyansa a addini, to Allah ya ba shi dama ya je aljanna ba tare da hisabi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisinsa na farko da ya faɗa sanda ya shigo garin Madina, cewa ya ku mutane, ku sada zumunci, ku ciyar da abinci, ku tashi ku yi sallah a cikin dare lokacin da mutane suke bacci, za ku shiga aljanna cikin aminci. Ashe kenan in mun kalli ɗayan ɓangaren hadisin, yana nufin duk mai yanke zumunci, wanda bai sallar nafilfili bayan na farillai, wanda bai ciyar da dukiyarsa ya taimaki mutane, ba zai shiga aljanna cikin aminci ba. Shine saɓanin abin da za mu fahimta a hadisin. Ballantana Allah madaukakin sarki da kansa yake ƙalubalantar mu, yake cewa ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi. Ku ne mutanen waɗanda aka kiraye ku, ku zo ku ciyar da dukiyanku domin Allah. Amma abin takaici, abin mamaki, faminkum man yabkhal, a cikinku akwai marowata, akwai wanda yana da shi bai iya ba addininsa. Kuma ka zo duniya babu, kuma za ka mutu ka bar abin da ka tara a gidan duniya, kuma za a rufe ka daga kai sai tsumma, wannan kyallan na likafani da shi za a rufe ka kabari ranar alkiyama. In ka taimaki wasu su yi maka addu'a ka samu rahama. In ka zamto marowace, mutane ba za su taɓa maka addu'a ba, daga kai sai tantagaryen aikinka. In kai nagari ka ga alkhairi, in kai kishiyar nagari, wallahi a ranar za ka yi nadama, kuma nadama ba za ta amfane ka ba, ya kai dan uwa musulmi. Saboda haka nan Allah ya ce daga cikinku akwai waɗanda suka yi rowa. To wanda ko suka yi rowa su sani sun makansu rowa ne. Allah mawadaci ne, Allah ya fi ƙarfin dukiyarka. Ka kalli yadda yake zubar da ruwan sama ya fitar da tsirrai. Ka shiga gona ka shuka buhu ɗaya, shi ya baka buhu 50, buhu 100 da buhu ɗayan da ka shuka, don a nuna maka cewa ba kai ba a buƙatan komai a wurinka. Ko da aka ce ka taimaki wani, ka ciyar da dukiyanka, kai ake so ka gyara lahiranka. In kuma ka ƙi, ko oho, shi dai Allah zai ma hukunci da adalci, abin da ka aikata kuma shi ne abin da za ka zo ka tarar. Allah ya ce ku ne mabukata, Allah shi ne mawadaci. Kai in ma yau ba wai ciyar da dukiya ba, ku juya ku ce ma ba za ku yi addinin musuluncin ba, Allah ya ce kar ku yi ɗin, ku juya, Allah zai zo da wasu waɗanda ba ku ba, kuma za su bauta ma Allah a ban ƙasa kamar yadda muke ji kuma muke gani. Wannan shine ita ce alama ta 10 da take nuna alama na raunin imani. Idan ka ganka marowaci, zuciyarka na da matsala. Idan ka ganka marowaci, zuciyarka tana buƙatan sabis. Wannan alama ce. Ka biyo mu zuwa ƙarshen shirin domin samun maganin da za ka sha don warware wannan matsala insha Allahu ta'ala. Alama ta 11 daga cikin alamomi na raunin imani ita ce alamar da yau ta zama ruwan dare ga duniya. Wasu ma da ita suke cin abinci, wasu da ita suke ha'intan mutane, shine mutum ya rinka faɗin abin da bai aikatawa. Babu zuciyar da za ta ki faɗin gaskiya. Akwai mutanen da ko kashe su za a yi ba za su iya yin ƙarya ba a rayuwarsu. Allah ka samu a cikinsu. Sannan akwai mutanen da kuma da ƙarya suke cin abinci. Wannan hatsari ne. Hadisi na nan cikin Sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a kishingiɗe, aka zo aka tambaye shi, aka ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a iya samun mutum gashi musulmi amma ya zamto marowaci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ma'ana abin bai yi daɗi ba a ce mutum marowaci, amma a ƙarshe ya ce ƙwarai za a iya samun mutum gashi musulmi amma marowaci ne shi. Aka tambaye shi tambaya ta biyu, aka ce to za a iya samun mutum gashi musulmi amma matsoraci? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara yin shiru, sannan ya ce eh, za a iya samun mutum gashi musulmi amma matsoraci ne shi. To sai aka yi tambaya ta uku, kar ku manta na gaya mana yana kishingiɗe kamar yadda ya zo a hadisin. Sai aka ce da shi to za a iya samun mutum gashi musulmi amma maƙaryaci? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya gyara zama, ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, ko na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ba za a taɓa samun mutum gashi musulmi ba amma kuma ya zamto maƙaryaci ne shi. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ciko na wannan magana bisa doron ayan Alƙur'ani da fahimtar malamai magabata na ƙwarai.
Allah ta'ala abinda muka faɗa ya zama daidai, ya sa mu da ku mai tarayya alada, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.